Turƙashi, Ganduje ya tsure dangane da yadda Abba Gida Gida yake tafiyar da mulki a jihar Kano. Ganduje ya tsure. DHL, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sahihan labarai ba makonmu sai da zakara. DHL. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. To, badakalar da take faruwa a jihar Kano da Ganduje, former wato gwamna mai sauka, ya tsure dangane da yadda Abba Gida Gida yake tafiyar da mulki a jihar Kano, kuma da yadda Bola Ahmed Tinubu ya ba da goyon baya ma Kwankwaso da shi Abba Gida Gida suke aiwatar da abubuwa ruguzau da ake yi da wasu lai ake bincike dangane da abubuwan da suke faruwa. To, shi dai Ganduje ya riga da ya tare a Abuja, yana tsammanin za a bashi minista ko kuma wani abu. To, an yanka ta tashi. Ashe ma zaɓen da aka yi, Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Ganduje 67, wato biliyan 67 ya bashi domin ya kawo Kano a yi masa kamfen kawo Kano, amma a ƙarshe Kwankwaso ne ya kawo Kano. To, kun ji dalilin da Bola Ahmed Tinubu yake jin haushin shi Ganduje. Ganduje kuma ya tsure dangane da irin abubuwan da ya yi a jihar Kano, wadda shi da kansa ya sani. Akwai magana ta dala, akwai magana kuma ta sai da abubuwan gwamnati wanda ba a kan ka'ida suke ba. To, Abba Gida Gida dai ya ce ba za su ɗaga wa kowa kafa ba, za su yi bincike. Idan kana da gaskiya, gaskiyarka ta fitar da kai. Idan baka da gaskiya kuma, sai a je kotu, hukuma ta yi hukuncinta. To, Ganduje je yana can sai kame-kame yake yi a can Abuja, ya kasa zuwa Kano. To fa, an juya ta juyu. Kun tuna a zamanin da Kwankwaso yake sanata, har Ganduje ya hana shi Kwankwaso shigowa Kano tare da shi da Buhari. To, yanzu gashi Ganduje ba hana shi shigowa Kano aka yi ba, amma ya kasa shigowa jihar Kano domin Abba Gida Gida ya sa no respect, da shi da Madugu suna aiki turka shi. To, Bola Ahmed Tinubu yana nan yana cewa sai ya binciki shi Ganduje akan 67, wato biliyan 67 da ya bashi dangane da campaign. Sannan Ganduje yana can yana jin haushi cewa Bola Ahmed Tinubu baya jan shi a jiki, amma Kwankwaso yake jawa a jiki domin su tattauna, wadda 'yan jarida ma ba sa iya samun bayani dangane da irin tattaunawar da suke yi tare da Bola Ahmed Tinubu. To, mai sauraro, muna so mu ji comment ɗinka dangane da abin da yake faruwa akan wannan badakala ta siyasa a jihar Kano da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Ganduje ya sake yin wani furici, inda wani furici wadda ya ba al'umma dariya gabaki ɗaya, wadda ya ce da Kwankwaso ya zo meeting ɗin da aka yi, ko kuma in ce ofishin da shi Ganduje yake aka gayyace shi je, da wai sai ya mari Kwankwaso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin siyasar ma, siyasar Najeriya har ta koma har da duka. To, Ganduje ne da ya ce zai iya ɗaukan hannu ya mari Kwankwaso. Mutane da manya dariya sosai dangane da wannan badakala da ke faruwa. Domin samun cikakkun rahotanni, ya kamata ku biyo mu a wannan channel da ku gaya mana comment ɗinku, sannan ku gaya mana ra'ayinku. Mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko in ce labarurka wadda sahihai labarai da ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, ku danna.